Ina ɗauke da cikin Husaini na. Story time. Na san mutane da yawa za su zage ni, za su tsine min, amma ku sani wannan haka ƙaddara na ta zo. Sannan ba zagi nake da buƙata ba, addu'a nake so ku min, sannan ku taya ni neman yafiyan Ubangiji. Ni da Husaini na mun taso a gida ɗaya, a kuma gidan da two bedroom flat, da ni da shi da iyayena. Iyayena suna ɗaki ɗaya, mu kuma muna ɗaki ɗaya. Lokacin muna yara, gado ɗaya ne muke kwanciya da ni da Husaini na kenan. Muna kwanciya a gado ɗaya har muka kai shekara 14. Kafin nan mahaifina ya siya ma Husaini na katifa, ana sa mishi a ƙasa, ni kuma in kwanta a kan gadonmu da muka saba kwanciya. Ko da aka siya ma Husaini na katifan shi, wani lokaci muna kwana ne a kan gadon da muka saba, wani lokaci kuma ni in sauka in bisa katifan shi. Idan muna kwance da Husaini na, yana yawan rungume ni. Tun muna yaranta haka muke kwanciya har kuma da muka girma. Akwai wata rana iyayenmu sun yi tafiya, sun tafi ƙauye, mu kuma ni da Husaini na an bar mu a gida ne. Bayan tafiyansu ne muka je ɗakin iyayenmu domin mu kwanta a babban gadonsu. Mun kwanta a daren ranar, mun yi hira sosai. Bayan mun yi hira ne na zo na yi bacci. Dama can idan muna kwance Husaini na ya saba rungume ni. Amma wannan karon kawai sai na ji hannun shi a kan ƙirjina. To da yake ina bacci ban damu ba, na ci gaba da bacci na. Can sai na ji ana shashshafa min jiki, yanda nake ji dai ya bambanta, sai na yi wuf na tashi. Na ce da shi meye haka yake yi? Ba na so. Ya ce da ni tunda mu 'yan biyu ne ai mu ɗaya ne, ba wani abu ba ne. Sannan sai ya ci gaba da shashshafa min jikina. Abin da baka saba ba, ban taɓa aikata wa'innan abubuwan ba. Da yake mu ɗin yara ne, karo na kenan na farko da yin wa'innan abubuwan. Sai na ji daɗin abubuwan da yake mun. Haka ya sa na saki jiki da shi. A wannan daren Husaini na ya raba ni da budurci na. Bayan komai ya kammala na yi kuka, na yi da na sani, sannan na ce da shi ya yi min alƙawari ba zai faɗa ma kowa ba, wannan sirrinmu ne. Sannan kar ya sake aikata min irin haka. Ya ce min to shi kenan, ya yi min alƙawari. Haka muka ci gaba da rayuwarmu, iyayenmu suka dawo. Bayan iyayenmu sun dawo muka koma ɗakinmu kwanciya kamar yadda muka saba. Amma bayan komawanmu ɗakinmu da kwanciya, Husaini na wata dare haka still ya zo kan gadon da muka saba kwanciya tun da. Abin da ya faru da farko ya sake faruwa. A wannan karo na biyu na ji daɗin kasancewa da shi, sannan ban yi kuka ba, sannan ban ce da shi komai ba. Haka dai muka ci gaba da yi ni da Husaini na, a kullum dare sai mun sadu da juna, yadda kuka san mata da miji haka ni da Husaini na muka koma yi. Rayuwarmu bai tashi canzawa ba sai da na shiga university. Na shiga university ba a jima ba na haɗu da saurayina wanda zan kira shi da mijina a yanzu. Bayan haɗuwana da saurayina ne na ga cewa abin da muke aikatawa da Husaini na bai kamata ba. Sannan na kira Husaini na, na sanar mishi da cewa bana son mu sake aikata wannan abun. Ya nuna min meye yasa, meye damuwa na da zan ce bana son mu aikata wannan abun. Shi bai taɓa son wata mace ba sai ni. Son da yake min baya jin zai iya soyayya da wata na macen in ba ni ba. Sannan ma ai mu ɗin ɗaya ne tunda mu ƴan biyu ne. Na ce da shi ni dai bana so. Daga baya dai na fito mishi a mutum, na ce masa na haɗu da wani wanda nake so kuma zan yi aure. Na ji mamaki ƙwarai da gaske yanda Husaini na ya ɓata ran shi, domin kuwa a cewan shi ni shi yake so, ya za a yi ni na je na yi soyayya da wani bayan na san shi yana so na. Na ce mishi haka ba zai yiwu ba, ba za mu iya yin aure ba, sannan abin da muke aikatawa bai kamata ba, amma ya ce min ai mu ɗin mun zama ɗaya tunda tare aka haifo mu, don haka ba wani abun da bai kamata ba ne muke aikatawa. Ni dai na nuna masa ban yarda ba. Ya yi fushi da ni na wasu kwanannaki kafin nan ya dawo muka ci gaba da yanda muka saba, amma kuma bai ƙara saduwa da ni ba. Muna kwana a ɗaki ɗaya muyi komai tare, amma kuma yanda muka saba mun daina yi. Har dai aka zo wanda na haɗu da shi ya shigo gidanmu ya nemi aure na kuma aka basa. An yi aure na, wannan shine karo na farko da ni da Husaini za mu raba ɗakin kwana ko kuma mu raba gurin kwana, domin kuwa tun da aka haife mu ba mu taɓa yin tafiya mun bar ɗayan mu ba. Tare muke yin komai, ba mu taɓa rabuwa ba, amma aure ya zo ya raba mu.
Husaini na yayi kuka, ni ma nayi kuka domin zan yi kewansa sosai da sosai. Yana kuka yana ta jaddada min yanda yake so na da yanda zai yi kewa na, amma ba yanda muka iya. Bayan na tare a gidan mijina da wasu watanni ne Husaini na ya kawo mana ziyara, zai yi sati ɗaya da yake gidan babba ne. Bayan ya kawo mana ziyara yana gidanmu, bayan zuwansa da kwana 2 ni da mijina muka samu matsala. Matsala sosai muka samu da mijina, wanda har ya sa na fita na bar masa ɗaki, na wuce ɗakin da Husaini na yake. Ban san ko wannan shine babban kuskuren da zan aikata a rayuwana ba. Bayan ɗimbin shekaru da ni da Husaini na bamu sake aikata abin da muka saba aikatawa ba. Na tafi ɗakinsa na je na same sa, muka zauna muna hira, muna an jima ba a haɗu ba. Muna kan hira muna dariya, can dare ne sai Husaini na ya zo ya sake fara tattaɓa ni. Bayan ya fara tattaɓa ni, na jima ban kasance tare da shi ba, na ji daɗin duk wani abubuwan da yake mun. A wannan daren dai sai da ni da Husaini na muka sake saduwa da juna kamar yadda muka saba a baya. Bayan mun gama tukunna na dawo hayyacina, ban ji daɗin abin da muka aikata ba. Bayan na tuba sannan na sake komawa ruwa. Sam ban ji daɗi ba, abin ya min zafi, balle yanzu da nake da aure. Na ci amanar mijina sannan na ci amanar aure. Na yi da na sani, abin ya min zafi, na ce ma Husaini na ya min alƙawari ba zai sake zuwa gidana ya kwana ba, har kuma wani tsautsayin ya sake sa mu mu aikata haka. Sannan ya yi min alƙawarin ni da shi ba za mu sake kasancewa har mu yi abu haka ba. Ya ce da ni shi a gaskiya ni yake so, sannan ma ai ya jima da faɗa min ni da shi ɗaya ne, don haka ko me muka aikata ba mu aikata laifi ba. Husaini na ya gama kwanakinsa a gidanmu, ya tafi ya bar ni da mijina bayan mun shirya matsalan da ke tsakanina. Bayan wata ɗaya da tafiyan Husaini na, na ga ban ga al'adana ba. Ina zuwa asibiti aka tabbatar min ina ɗauke da juna biyu. Na yi murna ƙwarai da gaske, amma da na tuna da cewan na taɓa saduwa fa da Husaini na, sannan a still wannan watan ne na sadu da mijina, na sadu da Husaini na. Yanzu na shiga cikin ruɗani domin na rasa shin wannan cikin na mijina ne ko na Husaini na. Amma hankalina da zatona ya fi tafiya kan Husaini na. Kar dai a ce ina ɗauke da cikin Husaini na, ya zan yi? Ni dai ba zan iya haihuwa wa ɗan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya ba, haka bai kamata ba. Sannan bana son na zo na haihu wannan ɗan ya kasance ba na mijina ba ne, ya zan yi, ina zan sa kaina? Ina tunanin ko na je na zubar da cikin nan, sannan na tuba na koma ga Allah na nemi yafiyan mijina, na faɗa masa abin da ya faru, ko kuma na yi shiru kawai bayan na zubar da cikin na koma ga Allah. Don Allah don Annabi zan kasance a comment section ku bani shawara, sannan don Allah kar ku zage ni, ni ma ba haka raina ya so ba. Ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, kar ku manta ku ajiye shawaranku da addu'an da za ku iya mata. Sannan wannan labarin ta ba da shi ne saboda iyaye masu bari ‘ya'yansu suna kwana a ɗaki ɗaya. Ku san da cewa ko ciki ɗaya suke, komai zai iya faruwa. Kar ku manta ku yi
Subscribe to my YouTube channel, please.
Link on my bio.